Iran ta yi iƙirarin kai hari kan sojin ruwan Amurka a tekun Fasha. An ji ƙarar abubuwa, wato an ji ƙarar fashewar abubuwa a birnin Doha na Qatar bayan hari na makamai masu linzami. Kotun Najeriya ta wanke ɗan sanda Abba Kyari daga wasu zarge-zargen hukumar NDLEA wato ke masa. Rahotanni daga Iran na cewa dakarun rundunar juyin juya halin musulunci ta ƙasar, wato Islamic Revolutionary Guard Corps, sun kai hari kan wani jirgin dakon man fetur na Amurka a yankin tekun Fasha. A wata sanarwa da ta talabijin da na gwamnatin ƙasar ya rawaito, rundunar ta ce an harba makami mai linzami da ya bugi jirgin, lamarin da ya janyo wuta ta kama jirgin. Sai dai har zuwa yanzu babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da faruwar wannan hari. A wani ɓangare kuma, cibiyar sa ido kan harkokin jiragen ruwa ta rundunar sojin Burtaniya, wato United Kingdom Maritime Trade Operations, ta bayyana cewa ta samu rahoton wani hari da aka kai kan wani jirgin dakon mai da ba a bayyana sunansa ba a kusa da gabar tekun Kuwait a ranar Alhamis. Har yanzu dai ba a tabbatar ko hare-haren biyu na da alaƙa da juna ba. Jirage biyu da suka ɗauko 'yan ƙasar Isra'ila da rikicin Gabas ta Tsakiya ya sa suka makale a ƙasashen waje sun sauka a birnin Tel Aviv. Ma'aikatar sufurin ƙasar ta ce jiragen sun sauka ne a babban filin jirgin saman ƙasar a safiyar wannan Alhamis. Ministan sufuri ta Isra'ila Miri Regev ta ce gwamnati na yin duk mai yiwuwa domin dawo da dukkan 'yan Isra'ila gida cikin aminci. Isra'ila dai ta rufe sararin samaniyar ta ga jiragen fasinja tun ranar Asabar, amma daga baya ta sanar a ranar Talata cewa za ta sake buɗe shi daga daren Laraba zuwa Alhamis domin fara jigilar mutanen da suka makale a ƙasashen ƙetare. A ƙarƙashin wannan shiri za a ba jirgin fasinja guda damar sauka a kowace awa a cikin sa'o'i 24 na farko, inda ake sa ran mutane kusan 5,000 za su dawo a matakin farko kafin a ƙara wasu daga baya gwargwadon yanayin tsaro. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko da tashar mu ta YouTube kuma shafinmu na Facebook. Rahotanni daga ƙasar Qatar na cewa an ji ƙarar abubuwa masu fashewa a babban birnin ƙasar Doha bayan da ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar cewa sojoji na ƙoƙarin tare wani hari na makamai masu linzami da aka harba zuwa birnin. Lamarin na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya soki matakin Iran yayin da ya gana da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi kan hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ke kaiwa wasu ƙasashen yankin. Firaministan ya ce Iran na ƙoƙarin cutar da makwabtanta tare da jefa su cikin yaƙin da ba nasu ba. A cewar 'yan jaridar kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP da ke Doha, ƙarar fashe-fashen da aka ji a ranar Alhamis ta kasance cikin mafi tsanani da aka taɓa ji a birnin tun bayan rikicin Gabas ta Tsakiya da ya ɓarke a ranar Asabar. Wata babbar kotun da ke a Abuja, Najeriya ta wanke mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari daga aikata duk wani laifi na ƙin bayyana kadarorinsu da hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ke tuhumarsa da aikatawa. A cikin hukuncin da ya yanke, mai shari'a James Omotosho ya bayyana cewa masu tuhumar mataimakin kwamishinan 'yan sandan Abba Kyari sun gaza samar da shaidar da ta nuna aikata laifin, don haka ya yi watsi da laifuffuka guda 23 da hukumar NDLEA ke tuhumarsa da aikatawa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya rawaito mana cewa har yanzu dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sandan Abba Kyari na da wata tuhuma da yake fuskanta daga hukumar NDLEA kan zargin badakalar hodar Iblis wato cocaine. To jama'a, ƙarshen labaran kenan, amma muna gayyatar ku kuje shafinmu na intanet dw.com/hausa don samun ƙarin bayani. Zan mai da kurin Zainab Muhammad Abubakar.
Kwarai kuwa, Zaharaddin Umar Dutsen Kura kenan ɗauke da labaran duniya. Kazalika za ku iya samun mu a manhajar TuneIn.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu ne za ku ji cewar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na jihar Kano sun yaba da irin ci gaba da aka samu wajen kula da hakkoki da kuma walwalar mazauna gidan gyaran hali a jihar. Kwanaki 6 bayan fara yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar akan Iran.
Ƙasashen Larabawa sun yi barazanar ramuwar gayya akan Iran idan ta ci gaba da kai hari a cikin ƙasashen. Muna ɗauke da shirinmu na Duniya Mai Yayi akan rikicin yankin Tigray na ƙasar Habasha da aka kusan manta da shi. Sannan kuma za mu ji tarihin kabilar Dogon na ƙasar Mali a cikin shirinmu na al'adu da zamantakewa. Wasiƙunku za su biyo baya, kana muna dakon saƙonninku ta shafinmu na Facebook, inda ta nan ma za ku iya bibiyar mu kai tsaye, ko kuma manhajar TuneIn da kuma shafin watan a YouTube na Hausa ko kuma a shafinmu na intanet. Amma kai tsaye za mu fara da rikicin jihar Kano a tarayyar Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce zarge-zargen almubazzaranci da kuɗin jama'a ne ya sa aka ɗauki matakin shirin tsige mataimakin gwamnan Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo, a wani yanayi da jama'a ke alakantawa da zaman doya da manja tsakanin Kwankwasiya da gwamnatin Kano da ta shiga jam'iyyar APC. Wakilinmu a Kano, Nasir Salisu Zango, ya aiko mana da halin da ake ciki.
Dama dai an daɗe ana tattauna wannan batu a matakin teburan mai shayi, sai gashi kuma ya tabbata cewar majalisa ta ƙudiri aniyar aiwatarwa tun bayan ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Aka ɗaura zare inda mataimakin gwamnan ke ta hawa duru yana kalaman nuna cewar gwamna ya butulcewa tsarinsu, matakin da baya yi wa gwamnati daɗi. Lawan Usaini Cediyar 'yan gurasa shine shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Ya ce zarge-zargen almubazzaranci na sama da naira biliyan 1 da miliyan 800 su ne babban abin da ya sa suka fara ɗaukar wannan mataki akan mataimakin gwamnan.
Almubazzaranci ko kuwa laifin da ya shafi kuɗi wanda ya ka iya janyo masa a tsige shi daga kan kujerarsa. Laifuka ne guda uku ko huɗu aka zayyano, kuma an yi 'yan majalisu kamar yadda dokar tsarin mulkin Najeriya ta tanada, ba za ka iya cire gwamna ko mataimakinsa ba sai ka bi wannan hanya. Sashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya shi ne ba da irin wannan dama, kuma yau aka fara ta. Yanzu an ba shi notice, an masa zargin almubazzaranci da salwantar da kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba na gwamnati, kuma za a ba shi dama yanzu shi bisa wannan zargi da aka yi masa, za a kai masa takardar zargin nan da mako 2 zai amsa wannan tuhuma.
To sai dai kuma wannan mataki bai yi wa mabiya ɗariƙar Kwankwasiya daɗi ba, har ma'a'in Jafaru ta Kwankwasiyar ke cewar cin amana majalisar ke shirin yi wa gidan Kwankwasiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, harka ce ta kama karya da butulci da cin amana da zalunci. Saboda yanda aka zaɓi gwamna Abba, haka aka zaɓi mai girma deputy gwamna. To a zargin da muke, wannan raɗi ne na son zuciya da rashin adalci da zalunci irin wanda aka yi wa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau ya duro kan deputy gwamna. Saboda haka mu wannan abun bai ba mu mamaki ba.
To ko yaya masana siyasa ke kallon wannan mataki? Dr. Kabiru Sa'idu Sufi masanin kimiyyar siyasa ne a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano, ya yi mana ƙarin haske.
To duk da kundin tsarin mulki ya tanadi cewa da gwamna da mataimakinsa ɗin ka iya ci gaba da zama a mabambantan jam'iyyu, musamman idan ko gwamna ɗin ya canja jam'iyya. Aiwace hakan yakan yi wahala, musamman idan ya kasance akwai dogon wa'adin mulki da ya rage, saboda akan samu abubuwa da yawa da suke gittawa, musamman ko rashin shiga harkokin gwamnati ko kuma daƙile dukkanin wani aiki da kuma ƙwace ayyukan da suka shafi shi mataimakin gwamna ɗin.
To shin menene matsayin doka akan wannan batu? Barista Sa'idu Tudun Wada lauya ne mai zaman kansa a Kano, ya feɗe biri har bindinsa.
To ba shakka tsarin mulkin Najeriya ya sahalewa majalisar dokoki ta jihar Kano ko kuma ta wata jiha da take Najeriya da iko ko kuma hurumin tsige walau gwamna ko kuma mataimakin gwamna. Za mu iya ganin haka a jadawali na 6 ɓangare na 2 ƙarƙashin kashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ake ta masa gyaran fuska. A tsarin mulki ya nuna cewa tsakanin ranar da aka sa hannu zuwa ranar da za a bawa shi wanda ake zargi ko kuma ake tuhuma akwai kwana 7, ma'ana za su ba shi kwana 7 domin a ji ta bakinsa.
Yanzu haka dai har mutane sun fara hasashen waɗanda ake zargi za su iya maye gurbinsa idan har tsigewar ta tabbata. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To har yanzu muna jihar ta Kano a tarayyar Najeriya, inda ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama suka yaba da irin ci gaba da aka samu wajen kula da hakkoki da kuma walwalar mazauna gidajen yarin Ko kuma gidajen gyaran hali da ke jihar. Wannan ci gaba ya samu ne daga lokacin da Najeriya ta rattaba hannu kan dokokin kare hakkin duk wanda aka tuhuma ko aka yanke wa hukuncin zama a gidajen na wa'adin wasu lokuta. Wakilinmu a Kano, Abdulrahman Kabir, ya duba mana ci gaban da aka samu a ƙarƙashin wannan doka, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tun bayan amincewa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da gyaran kundin dokar da ta canza sunan gidajen yari ko kurkuku zuwa gidajen gyaran hali a shekara ta 2019, mahukuntan gidajen na ƙasa suka riƙa gudanar da sauye-sauye da suka dace da kare haƙƙoƙi da tarbiyya da kuma mu'amalar ɗaurarru. Mataimakin kwantarola mai kula da gidan gyaran hali na Goron Dutse, Alhaji Aminu Abdullahi Nasarawa, ya yi ƙarin haske akan sauyin da aka samu.
Perception ɗin kowa aka ce prison zai yi tunanin wani mummunan abu, sai aka ce to standard na duniya kuma dai still yanzu correctional homes ake magana. To wannan abin sai ba da dama mai tarin yawa ga shugabanninmu na su buɗe ƙofofi da za a yi abubuwa na reforming inmates da rehabilitating nasu, wadda society za su karɓe su, mu yi reintegrating nasu back to the society.
Tanade-tanaden sauyin da aka samu sun ƙara fitowa fili, mutane suka san su sosai a daidai lokacin da gidan gyaran hali na Goron Dutse ya yi bikin cikarsa shekaru 100 da kafuwa. Kuma da AA Ayagi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama reshen Najeriya, ya saba kai ziyara gidajen gyaran hali na Kano domin ba da taimakon ɓangaren shari'a ko kuma don gudanar da bincike.
Da za ka shiga gidan gyaran hali ba a gyara halin, amma yanzu akan gyara. Mata ana koya musu sana'o'i, mazan ma ana koya musu sana'o'i. Damar walwala mun ga ana basu, suna yin bol kala-kala irin wadda ake ta hannu, ta kafa, kai har cultural performance suna yi. Bambancin su dai da na waje kawai nan a tsare suke, ba za su fita ba, amma duk irin abubuwa da suke na ma'amala sukan yi su ba tare da an cizguna musu.
Duk da walwala da kuma kiyayewa da haƙoƙin bil'adama da aka samu, amma shi kansa aikin ma'aikatan gidan gyaran halin da kuma ɗaurarrun da suke wa aikin sun kafu ne kuma sun tsayu da bin umarni kaɗai.
Babu abin da yake aiki na ba spiritin da ya wuce discipline. Magana ta aiki ne na tsaro kuma aiki ne na bada umarni. So matuƙar aka baka umarni, in za ka bi da za ka zama lafiya. In ka bi yau, kai ma sai a bi ka. Kamar yadda muka zo a baya, mun yi iya bakin ƙoƙarin mun yi ta mu biyayya. Yau kuma sai Allah Ubangiji ya ara mana lokaci, aka ce kuma mu ne shugabanni, sai zama to kuma ana bin mu daidai gwamnati. To shi wannan aiki na yi na yi ne, bari na bari. Matukar za ka tsaya, babu wani tsari da za ka dogara da shi wanda zai taimake ka a aikin tsaro da ya wuce na yi bari na bari. Aiki ne na umarni, yi ka yi, ka bari ka bari.
A yanzu sabon babi ya buɗe ta yadda duk wanda ya taɓa zaman gidan gyaran hali, idan ya kammala wa'adin zamansa, ne masa kyakkyawan zaton zai fita a matsayin mutum na gari kuma mai abin yi. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To madalla, a yayin da rikice-rikice a tsakanin manyan ƙasashe ke ƙara tsamari wanda ake gani na iya shafar ƙasashe masu tasowa musamman na Afirka. A jamhuriyar Nijar matasan ƙasar ne suka fara yanke shawarar daina zuwa ƙasashen ƙetare neman kuɗi a ƙoƙarinsu na neman canjin rayuwa. Sun ce sun gwammace su zauna a gida su kama aikin noma kamar yadda hukumomin mulkin sojin ƙasar suka buƙata tun gabanin hamɓarar da gwamnatin farar hula. Daga birnin Damagaram na jamhuriyar ta Nijar ga rahoton da wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana.
Tunanin canza shawarar da matasan ƙasar suka fara na daina zuwa cirani ko buɗa a ƙasashen ƙetare tare da rungumar aikin noman rani na zuwa a daidai lokacin da tashe-tashen hankula game da yaƙe-yaƙe ke ci gaba da ƙara bazuwa a tsakanin manyan ƙasashe. Da tun kafin wannan lokaci masana ɗumamar yanayi suka yi hannunka mai sanda da irin illolin da ke tattare da hayakin da masana'antu game da manya-manyan makaman atilari ke saki a sararin subahana, da hakan ka iya zama barazana ga muhallin ɗan adam. Muhammad Suleiman Abdu Jibo na daga cikin shugabannin majalisun matasan Damagaram da ke kira ga matasa zuwa ga noman rani a irin wannan lokaci.
Cirani ko diga da ake zuwa musamman ma a ƙasashen Larabawa wannan, wanda gaskiya abun yana tada mana hankali a matsayin mu na matasa. Dama sai da musu labari ne ake yi cewa akwai abubuwa na samun ci gaba da sauransu a can wannan ɓangaren, alhali ba haka nan ba ne. Duk abin da matashi zai yi a wancan garin, a garin shi na iya yi. Dole ne mu zo mu nemi abincin mu da kanmu. Noma in muka yi za mu ci, noma in muka yi za mu saida, kuma in muka yi aiki da wannan za mu yi ma Afirka duka gabaki ɗaya hidima.
Daga fadamu kan zuwa ƙoramu game da manya-manyan tabakuna dai, a yanzu haka matasa na da yawa a cikin masu aikata noman rani inda suke bayyana irin roman da suke samu.
Sunana Haris, aikin noma gadan gadan mun kama shi sosai da sosai, kowa iya samun alherin bakin gwalgwadonsa. A bana na yi noman karas, na yi noman salati, Ina da noman barkono kenan, ina zuwa wata taburada sosai sosai. Mu a nan muna samun alherin, ba ma wuta ko ina, kuma yani sosai a samu kamar sama da mutum 400 ko 500 wanda ba ma wuta ko ina, a gida muke shekara muna aikin wannan.
Da fara yanzu za mu fara kafta shinkafa muke sawa da masarar wannan.
Gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, muna cin more shi yadda ya kamata, tunda ya hana mu fita wani guri inda za mu je mu sha wahala. Gashi a gida za ka noma kayanka ka saida a ci more shi.
Saboda yanzu duniya ba daɗi ba gare ta, kenan ka tsaya ka kama wa kanka.
To ko a yanzu me ya rage ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar ganin yadda kiranta ya samu karbuwa na a koma noma? Shugaban majalisar matasan Damagaram Muhammad Suleiman Abdi Jibo ya ƙara da cewar.
Cikin ƙoƙarin da take yi ya kasance ta hudo wasu tsare-tsare wanda matasa za su samu sauƙi wajen samo kayan da za su yi amfani da su wajen noma ko kuma wajen sarrafa kayan noma da yadda za su sai da kayan in sun sarrafa. In gwamnati ta yi wannan, zai kasance matasa sun samu abin da ya kamata kuma za su iya kawo gudunmuwa babba a cikin ƙasarmu ba tare da sun wuce cirani ba. Wannan dama abu ne wanda ban mu so, kuma insha Allah muna nan muna gwagwarmaya a matsayin mu na matasa. Dole ne matasa su tsaya a gida, dole ne matasa su ma ƙasar su.
A yanzu haka dai shiga aikin noman ranar barkatai da matasan ƙasar suka yi ya fara taimaka ma matasan samun ɗan na kashewa tare da yin dogaro da kai. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To a yayin da rikicin ke daɗa yin kamari a kusan mako guda da fara yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar akan Iran, wacce ta mai da martani da kai hare-harenta akan Isra'ila da ƙasashen Larabawan da ke bawa Amurka sansanonin da ke kaiwa Iran ɗin hare-hare daga cikinsu. Kasashen na Larabawa sun yi barazanar ramuwar gayya kan Iran, lamarin da ke jawo fargabar ƙara ta'azzarar lamura a yankin na Gabas ta Tsakiya. Daga birnin Alkahira ga rahoton da wakilinmu Mahmud Yaya Azare ya aiko mana.
A wani jawabin haɗin gwiwa da suka wallafa a shafinsu na X, ƙasashen shida da suka hada da Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Kuwaiti da Bahraini da Qatar da Oman sun nuna takaicinsu kan yadda ƙasar ta Iran ke ƙoƙarin huce haushinta kansu. Suna masu barazanar ɗaukar matakan ramuwar gayya kan ƙasar ta Iran, ko da yake ba su fayyace irin matakan ramuwar gayyar da za su ɗauka kan ƙasar ta Iran ba. Masharhanta dai sun yi amannar cewa shigar ƙasashen na Larabawa cikin kawancen yakar Iran ɗin babu abin da zai tsinana musu kan banda ƙara wa sarakunansu baƙin jini a idan talakawansu da ma idan musulman duniya waɗanda ke ci gaba da tausaya wa ƙasar ta Iran. Kamar yadda shigarsu zai ƙara wa Amurkan ƙarfin gwiwar ƙara ɗora musu alhakin biyan kuɗaɗen da za a kashe a yaƙin da ma biyan diya na sojojinta da aka kashe. Tuni dai shugaban majalisar tsaron ƙasar ta Iran Ali Larijani ya mayar wa Larabawan da martani da cewa ba mu da nufin cutar da 'yan uwanmu da ke ba wa Amurka sansanoni a ƙasashensu, amma idan har suna son mu daina kai hare-hare kan sansanonin, to su kori Amurka daga ƙasarsu ko su hana ta amfani da sansanonin da ke ƙasashen nasu don kawo mana hare-hare kamar yadda ƙasar Spain ta yi. Domin mu a wajenmu duk inda sansanonin Amurka suke, to nan ne ƙasar Amurka. Duk hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da artabu tsakanin ɓangarorin biyu ke ƙara ƙazanta kwanaki 6 bayan ɓarkewar yaƙin. Yadda ƙawancen Amurka da Isra'ila ya yi ta lugudan wuta ba ƙaƙƙatawa kan sassa daban-daban na ƙasar ta Iran, a yayin da ita ma ƙasar ta Iran a nata gefen ta ƙara fidda sabon rokoki ciki har da samfurin Sijjin mai tsananin gudun da ya ɗara iska don kai hare-harenta kan Isra'ila da sansanonin Amurka da ke ƙasashen na Larabawa ba ƙaƙƙautawa, duk da ikirarin da sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ke yi kan cewa sun gama lalata illahirin rumbunan rokoki masu linzami na ƙasar ta Iran, suna kuma gab da gama ƙwace iko da sararin samaniyar ta.
Will have complete control of Iranian skies.
A daura da haka, yayin da Majalisar Dattijan Amurka ke fatali da ƙudurin doka da ya nemi a takaita ikon shugaba Donald Trump na yin yaƙi kan ƙasar ta Iran, duk da sukar da yake sha a ƙasar tasa kan rashin kan gado da takamammiyar manufar da ƙasarsa ke son cimma a wannan yaƙin, Amurkan ta sanar da yiwa dubban kurɗawan ƙasar ta Iran ɗamara da ma tura su don ƙaddamar da yaƙi kan ƙasar tasu. Wala Allah hakan bai rasa nasaba da irin sukar da shugaba Trump ɗin ke fuskanta daga masu adawa da shi na jefa rayukan dubban sojojin Amurka cikin hatsarin da babu gaira babu dalili.